Yarima Ashman, littafi na huɗu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin kiyama. Littafin Yarima Ashman littafi na huɗu, yayin da a littafi na uku muka takata daidai inda Kawu Bala ya ce a'a, ai batun barin garin nan bai taso ba, muna nan daram dam dam ha. Sai dariyar bosawa suke su duka biyu. Washe gari bayan Yarima ya shirya ya yi break, ya kira Umma ya sanar da ita yadda suka yi da Bala, haɗe da cewa yanzu zai je ya mika kes ɗin kotu. Cikin jin daɗi Umma ta ce to, suka yi sallama. Faɗin Amma ya je gaishe da ita, ya fito da kamar ya je gun Yasmin sai ya fasa, ya je parking space zai ɗauki mota, nan guard ɗinsa da direba suka nufo sa, ya yi musu alamar a'a, shi ɗaya zai fita. Motar ya shiga ya ja haɗe da barin gidan. A gurin muka dakata. Motar ya shiga haɗe da barin gidan, tafiya yake har ya wuce garden ɗin da nan ne farkon haɗuwarsu da Yasmin. Ai sai ya dawo ya fakin ya shiga gun wasu kujeru ya zauna yana hangen gun da ya hango Yasmin zaune farkon haɗuwarsu. Lumshe idanuwansa ya yi shiru ya fi minti 30, can kuma ya tashi ya fita. Daidai gun da ya yi fakin ya nufa, yana buɗe murfin ƙofar daga bayansa ya ji an ce yallaɓai. Yana juyowa mutane biyu ya gani, kafin ya yi magana su kai maza suka goga masa wani kyalle baki. A take cikin ya ɗan daƙiƙu ya fita hayyacinsa, bai san inda kansa yake ba ya faɗi. Suka ja sa suka saka shi a mota suka bar gun, kasancewar duk gun motoci ne babu wanda ya gansu. Wani gida ne can ƙarshen gari suka kai sa, a cikin wani ɗaki aka ajiye shi. Aka rufe ƙofar dan dama gidan na 'yan kidnapping ne. Duk masu tsaron gidan fuskokinsu a rufe take, idanuwansu kawai kake gani amma ba za ka taɓa gane su wane ne ba. A cikin gidan sarki kuwa Yasmin ce zaune a waiting parlour na part ɗinsu. Ita da Maryam da Salim suna fira, babu school kasancewar weekend ne. Fira suke yi jefi-jefi, Yasmin na kallon agogo don ta san ƙarfe 2:30 Yarima ke dawowa, amma har ƙarfe 3 shiru. Ko da daga an kira la'asar sai ta wuce ciki don yin sallah. Shi ma Salim da Maryam suka miƙe haɗe da cewa Yasmin sun haɗe sa haɗe a part ɗin Ammi. Bayan ta idar da sallah direct part ɗin Ammu ta nufa. Bayan sun gaisa Ammi ta ce, "Oh, lafiya Yasmin har 4 ta gota amma mijinki bai dawo ba, ko kin kira sa?" Rasa me za ta ce ta yi don ita ba ta da lamban Yarima, amma sai ta dake ta ce eh, ta kira amma ba ta shiga. Ammi ta ce to bara ta kira sa, Allah ya sa da ya lafiya. Yasmin ta ce amin, don ita ma sai ta ji wani irin dabai gaba ɗaya wani kala. Kiransa Ammi ta yi amma wayar a kashe, nan dai suka yi shiru duk da dai ba su yarda lafiya ba don bai baya kaiwa haka bai dawo gida ba. Ko da Ammi ta ga ƙarfe 6 ta yi, ai a sukwane ta nufi part ɗin mai martaba ta sanar da shi hankali tashi. Nan aka kira guard ɗinsa ana tambayar su ko sun san gun da ya je yau, suka ce a'a, ai gaskiya ya ce kada wanda ya biyo sa. Sarki ya saka a kira sa amma duka layukan a kashe. Nan fa gaba ɗaya gidan sarki kowa hankalinsa tashe yake, musamman ma Ammi. Yasmin ko kuka ta saka wa Ammi ita a fito mata da mijinta. Ita kanta Ammin hawaye take don duk a 'ya'yanta babu wanda ya shiga ranta kamar Yarima. Ana gama idar da sallan isha'in sarki ya yi report a police station da kafofin sadarwa gaba ɗaya. Aiko nan gaba ɗaya anguwar sarki da wasu anguwannin zuwa garin Bauchi aka ɗauka wai an nemi Yarima, barista Yarima Ashman ba a gansa ba. Umma na tsakar gida ta ji rediyo, hankali tashi ta kira Yasmin. Yasmin na kuka ta ce eh Umma, ba a san inda yake ba tun safe da ya fita bai dawo ba wallahi. Umma ta ce har waya mun yi da shi da safe fa, anya ba maƙiyansa ba ne Yasmin? Ta ce kila Umma, Allah ne mafi sani. Nan Umma ta ce insha Allah Allah zai kare sa, ki adda da sallar dare ki kai kukanki ga Ubangiji, ni ma zan taya ki insha Allah, kowane hannu yake zai samu kariyar Ubangiji. Yasmin ta ce to Umma zan yi, nagode. Suka yi sallama. Babu ɓata lokaci duk wasu masallatai addu'a ake ma Yarima don kowa ya san shi mutumin kirki ne mai son talakawa. Addu'a kawai da saukar Alkur'ani ake masa. Wasu har kuka suke don rasa irin Yarima a cikin wannan zamani asara ce babba ga al'umma. Kowa ya yabansa yake yana addu'ar Allah ya tsare sa a duk inda yake.
Allah ya sanya yana cikin ƙoshin lafiya. Yarima ko bai farka ba sai gab da magariba. Kafin ya buɗe idon sai ji magana haɗe da dariya. A take komai ya dawo masa, salati yake ta maimaitawa. Ya ƙi buɗe idonsa amma ya farka. Muryar Kawu Bala da Alhaji Jamilu ya ji suna cewa, amma ai an tabbatar mana cewa ba zai kai magarib bai farka ba. Alhaji Jamilu ce, eh haka ne, in ma ya mutu me ruwanmu, kawai in ya farfado mu karɓi namban sarki a tura masa test cewa yana gunmu, sai an kawo miliyan 150 tukun mu ba da sa. Kaga in sun bamu sai mu kashe su mu gudu. Dariya suka sheke da ita. Yarima kuwa shiru yayi duk yana jin su kaf, sai da ya gama jin takun ya fara motsa kafarsa da ke ɗaure da igiyoyi. Da sauri su Kawu Balla da Alhaji Jamilu suka saka safar fuskar su suna kallon sa. Buɗe idon sai kallo ɗaya ya musu ya gane su, amma da yake ya fi su brain, ai sai ya yi pretending da cewa, subhanallah, ku suwaye ne ku, me kuke so a gona? Cikin wata murya Alhaji Jamilu ya miƙa masa waya ya ce, ka saka mana lambar mahaifinka. Ya ce, ku yi mai da ita? Ya ce, ka saka mana mana ko in yanke maka harshe. Nan ya karɓa ya saka. Bala ya kalle su da jajayen idanuwansa ya ce, ba mu son komai daga gare ka, kuɗi ne kawai za a bayar mu mai da ka gida. Yana faɗin haka suka fita shi da Alhaji Jamilu. Yarima inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake maimaitawa, dan ya san in dai suka kashe sa to kwanansa ne ya ƙare, kuma ba zai ji haushi ba saboda a dalilin gaskiyarsa ce hakan ta faru. In kuma yana da rabon shan ruwa ko ta halin ƙaƙa sai ya fita, kuma yana fita a ci gaba da kes ɗin, don in dai akan gaskiya ne to yanzu nan ya fara yi gaskiya, aikinsa kenan. Suna fita Alhaji Jamilu ya rubuta test kamar haka: Yarima yana gunmu, sai kun ba da naira miliyan 150 tukun mu ba da shi. Za mu kira ku anjima, in kuka yi yunƙurin saka 'yan sanda za mu kashe shi, kuma za mu faɗi gun da za ku aje kuɗin. Yana gama ya tura, suka kece da dariya. Mai martaba da familinsa har da Yasmin duka a fada ana ta jajanta lamarin, ga kuwa can jami'an tsaro suna nasu aikin. Kawai ta sai shigo wayar sarki da sauri magatakarda ya zube haɗe da cewa, Allah ya taimake ka mai martaba sarkin talakawa adali, ga saƙo, in ka yi umarni aikatawa ne nawa a karanta. Sarki ya ɗaga kai alamar eh. Magatakarda ya yi waya ya yi ma waya ƙuri, kowa ya mai da attention ɗinsa a gunsa don jin me zai ce. Lallai kam. A hankali magatakarda ya yi musu bayanin komai da aka rubuta a jikin takarda. Salati kawai kowa ke yi haɗe da tsantsar tausayin Yarima. Sarki kuwa yau babu batun sarauta, tashi yayi yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai yake maimaitawa yana zagaye fada tamkar wanda ya samu taɓin ƙwaƙwalwa. Yasmin ko kuka ta fashe da shi don sai yanzu ta gane cewa tabbas ta shaƙu da Yarima. Gashi a yini guda da bata gan shi ba, ko abinci ta kasa ci. Hawaye kawai take, amma a zuciyarta tana wani zargi. Amince ita ma tana hawaye ta kama Yasmin tana rarrashin ta suka nufi fat ɗinta saboda za ta dawo su yi magana ita da sarki. Sagir kuwa ƙuri yayi yana kallon Yasmin da ido, yana kallon ta har suka fice. Wani irin tausayin ta yaji dan ganin da yayi musu ita da Yarima, a zatonsa suna matuƙar son junansu. Nan kowa ya watse dan zuwa yanzu. Nan kowa ya watse don zuwa yin nafilfilu da addu'a akan Allah ya tsare Yarima a duk inda yake. Sarki kawai da mama aka bari, wato Hajiya Rahama, dan ita ke da girki. Ammi ko rarrashin ta Yasmin ta yi dan ba ta baki haɗe da lallaɓa ta ta ci abinci wani abu, dan Amina lura da ita tun break bata sake cin komai ba, kasancewar ta sai fama take. Lunch kuma a time ɗin aka fara jajen Yarima lokacin da za a ci. Yasmin kuwa ta tai ba za ta ci ba. An yi an yi da ita ta ƙi cin abinci. Ita ba abinci ne a gabanta ba. Ta yi dai shiru, jiki a sanye. Ame a batta a fat ɗinta ta nufi sarki don su yi magana. Tana zuwa ta samu sarki zai tada sallah. Nan ta ce, abban Yarima, yanzu me mafita? Sarki ce, insha Allah zai fito lafiya, ina ji. Tana zuwa ta samu sarki ta ce, abban Yarima, me mafita? Sarki ya ce, insha Allah zai fito lafiya. Ina ji a jikina duk inda Ashman yake to ta dalilin gaskiyarsa ce hakan ta faru.
Kuma ko ya fito zai ci gaba da tsayawa a kanta. Ki je ki gaya wa Ubangiji. Dan duk masallatai an ce ana ta masa addu'a da saukar Alƙur'ani. Ni ma yau ba zan yi bacci ba, insha Allah zan kai kuka na gun Ubangiji. Tana fita sarki ya ce amin, ya tada kabbara shi ma. Tana zuwa ta samu Yasmin kan prayer mat tana sallah, ga Alƙur'ani nan gefenta da tasbaha. Wani irin tausayin ta haɗe da ƙaunarta ta ji a zuciyarta, ta ce lallai Yarima ya dace da mace ta gari. Ya Allah, ya Allah, ka tsare sa a duk inda yake. Lallai ko da Yarima ya mutu ba za ta bari Yasmin ta suɓuce musu ba, dole ta auri wani daga cikin 'yan gidan nan. Wata zuciyar kuma can ta ce ba zai mutu ba sai ya ga 'ya'yansa har da ma jikoki. Da wannan tunanin Ammi ta wuce toilet ta yi alwala ta zo ta tada sallarta. Haka kuwa Ammi da Yasmin suka kwana kai kukansu ga Ubangiji. Sai da suka yi sallar asuba tukunna bacci barawo yayi awon gaba da su. Bangaren Yarima kuwa har aka yi isha'i yana a daure, sai gurin ƙarfe 8:30 aka zo aka masa wani karɓararren abinci da fiya wata guda biyu. Ko kallon abincin bai ba ya juya kai haɗe da cewa ku kunce ni mai sallah. Wanda ya kawo abincin bai ce komai ba ya fita. Jim kaɗan ya dawo da shi da wasu ƙatti suka kunce Yarima haɗe da nuna masa toilet ɗin da ke cikin ɗakin nan. Ya shiga ya kama ruwa haɗe da alwala, ya zo ya kalli gabas ya fara rama sallolin da ke kansa har zuwa isha'i. Ya yi nafilfilu da shafa'i da wuturi, sannan ya yi addu'ar samun kuɓuta daga hannun waɗannan azzaluman. Sannan ya tashi, kuma duk ƙattin nan suna kallon sa. Cikin wata murya suka ce ga abinci ya ci. Ruwa kaɗai ya sha shi ma saboda ƙishin ruwa, amma ba don yana so ba. Ya ce ba zai ci abinci ba. Kama sa suka yi suka ɗaɗɗare sa kamar ɗazu. Suna fita ya shiru yana tuna tashin hankalin da familinsa za su shiga in suka samu labarin halin da yake ciki. Ya san dai Ammi za ta shiga damuwa sosai, kuma ya san za ta masa addu'ar da ma danginsa baki ɗaya. Tunawa yayi da Yasmin a fili ya ce ko ya za ta je in ta samu labari, ko za ta damu ne? Wata zuciya ta ce ba za ta damu ba saboda ta tsane ka. Lumshe ido yayi ya ci gaba da hailala hailala da tambihi. Washe gari tun da safe suka zo kamar jiya suka kwance sa yayi sallah, suka sake ɗaure sa don ya ci abinci, wato ya karin kumallo da suka kawo masa. A gidan sarki kuwa sai gurin ƙarfe 9 su Ammi da Yasmin suka nufo fada. Idanuwan Yasmin duk sun kumbura saboda kuka da rashin bacci. Suna shiga suka samu Anti Lubuna, yayi Yarima da Hanan sai Samira sun zo sai kuka suke. Sarki na kwantar musu da hankali akan za a maido sa. Wayar sarki ta yi ƙara, magana magatakarda ya duba da sauri ya ce Allah ya baka sa'a. Allah ya ƙara ma nasara. Ga numban da aka turo sako. Da hanzari sarki ya karɓi wayar haɗe da ɗagawa. Alhaji Jamilu da ke zaune gaban Yarima shi da Kawu Bala cikin canza murya ya ce, kun shirya za ku bayar da abin da muka buƙata ko kuwa? Da sauri ya ce eh. Yayin da kowa ya tsit a fada ana jin maganar Alhaji Jamilu, kasancewar sarki a handsfree aka saka wayar. Alhaji Jamilu ya ci gaba da cewa in kuka wuce yau ba ku kawo ba za mu kashe shi. Da sauri sarki ya ce a'a, dan Allah kada ku cutar mana da shi. Ko yanzu kuke so za mu kawo, kuma ba za mu saka police ba a kesin. Wata dariya Alhaji Jamilu yake ce da ita a zuciyarsa ya ce yau ni ke magana da sarki haka babu ladabi da fadanci, da na sha bulalai da a fada nake. Wayar ya kara wa Yarima a kunne wanda ya yi musu kuri da ido yana sauraron su. Amsa yayi, amsan wayan yayi da sauri ya ce abba na. Sarki ya ce Ashmon, dan Allah duk sadda sarki ya so nishaɗi da hakan yake kiransa. Ya ce ba su yi maka komai ba ko? Ya ce a'a abba, ina Amina. Da sauri Ammi ta matso ta karɓi wayar haɗe da ɗagowa tana kallon Yasmin da ke hawaye. Cikin tausayinsa tana hawaye ta ce mai son gani kaji kana ran ammi, kana ran amminka da sauran ƴan uwanka baki ɗaya, insha Allah zaka fito lafiya. Hawaye Yarima ya ji yana tausayin amminsa da wasu banzaye suka ɗaga mata hankali har take zub da hawayenta. Lallai wallahi duk sadda ya fito su Bala da Alhaji Jamilu kashin su ya bushe. A hankali ya ce amma ai ina Yasmin? Kallon Yasmin da ke kuka Ammi ta ce ga ta nan bata ci bata ci bata sha sai kuka. Kwana ta tana maka addu'a bata yi bacci ba wallahi. Da sauri ya ce Ammi ba ta wayar. Alhaji Jamilu da ke sauraren sai saurin ƙwace wayar ya kashe, yana dariyar mugunta irin ta bosawa azzalumai. Yarima ji yayi da a ce ba a daure yake ba da sai ya yi wa Alhaji Jamilu shakar da zai kashe shi har lahira kuma ya kashe banza a nan gurin.
Ammi da wayar ke hannunta duk ta ji alamar an kashe wayar. Kuka Yasmin ta saki mai rai da lafiya. A fusace Antilubuna ta ce, "Dalla malama, yi mana shiru da wannan kukan munafurcin naki." Na kallon da Ammi ta yi mata ya saka ta yin shiru, dan dama Ammi ta gama gane Lubuna ba ta son Yasmin, amma ta yi alkawari a hankali za ta kwanta, za ta mata birki. Sarki kuwa tsaki Lubuna yana cewa, da faɗanki za ki ji ko kuwa da raɗaɗin da faɗanki za ta ji ko kuwa da raɗaɗin abun da yake damun mijinta? Ki kiyaye ni, wallahi zan saba miki. Dukawa ta ce, "Allah ya huci zuciyarka." Sarkin kirari ya ce, "Tuba take, Allah ya baka yawan rai," sarkin kirari ya faɗa. Nan sarki ya ce kowa ya tafi, ya sallame sa, illa Sagir kawai aka bari. Bayan duk an watse, sarki ya kalli Sagir ya ce, "Ku je kai da security a bank ku ciro kuɗin ku ku kawo mun na saka a kai musu, ƙila da yardan Allah su ba da shi." Cikin girmamawa Sagir ya ce to, haɗe da miƙewa ya tafi don bin umarnin mahaifin ɗayin sarki. Babu wata ɓata lokaci Sagir bai fi 40 minutes ba da fita ya dawo shi da security da kuɗin. Nan sarki ya saka waziri da direba suka kai kuɗin inda suka ce a aje musu. Haka kuwa aka yi, suka kai, amma ba su ga Yarima ba suka tafi. Suna tafiya kawo Bala da Alhaji Jamilu da ke laɓe suka fito haɗe da ɗaukar kuɗin. Ba su tsaya ko ina ba sai gate house ɗin Alhaji Jamilu. Cikin jin daɗi haɗe da murna Alhaji Jamilu ya ce, "Abin da za a yi shine mu aje kuɗin nan, sai an gama komai sai mu kasafa abinmu." Bala ya ce, "Eh, haka ne, amma ni dai a bani ko 100,000 ne ko 500,000 ne na yi hidima." Alhaji Jamilu ya ce to, haɗe da zuge zakar ya bashi. Dariya suka sheƙe da ita. Bala ya ce, "Da na so mu kashe sa, amma ga shawara, mu saka a yi masa allurar da zai manta komai ya koma yaro, sai abun da aka koya masa. Ina ga in muka yi hakan ba za a zarge mu ba." Alhaji Jamilu ya ce, "Eh, gaskiya ne, amma ka cika macuci." Bala ya yi dariya ya ce, "Mun cika macuta dai." Nan Alhaji Jamilu ya ce, "Kaga bayan ya fito sai ka je ka saka a dole ya saki Yasmin, ka auren mun da ita, tunda shine gatanta kuma mun gama da shi." Ni kuwa na ce lallai kan kun manta akwai Ubangiji, ko ba haka ba Bintu? Bala ya ce, "Eh, ai wallahi sai Mariya ta gane shayi ruwa ne a gona za ta sani, amma mu bari zuwa jibi zan kawo doctor ya yi masa allura, sannan sai mu kai sa gun da za a zo a ɗauke shi." Dariyarsu suka ci gaba da abinsu. A cikin gidan sarki kuwa tun sadda aka kai kuɗin suke sauraron zuwan Yarima, amma shiru. Duk sun damu har sarki ya kasa hakura ya kira numban su amma a kashe. Nan sarki ya ce ba komai, Ubangiji yana tare da su, su ci gaba da addu'a. Haka kuwa aka yi, suka ci gaba da yi masa addu'o'i, amma shiru ba labari har aka yi kwana 2 da kai kuɗin. Hakan ya kama kwanansa 3 kenan. Yasmin gaba ɗaya ta yi baƙi, ta rame, ta yi zuru-zuru a jikinta. Sallah, karatun Ƙur'ani, kuka, aikinta kenan kullum. A kuma ranar kwana na ukun da safe ummanta ta zo ta yi musu jaje ta tafi gida. Duk wanda ka kalla a gidan sarki to baya cikin kwanciyar hankali, daga ciki har da ma'aikatan gidan. Da misalin ƙarfe 12:30 Bala ne ya kusa ya kutsa kai cikin gidan su Yasmin, babu ko sallama kamar yadda ya saba. "Mariya, Mariya, Mariya," yana kwala wa Umma kira. Umma da ke kurya ɗaki ta jisa sai da gaban ta ya faɗi. Har ta fito ta tuna abin da Yarima ya ce, da sauri ta ɗauko na'urar ta kunna haɗe da sakawa a hijabinta ta fito tsakar gida. Sama da ƙasa Bala ya kalle ta ce, "To munafuka, ke har kin isa ki ja da ni? Wai har ki turo min wannan yaron, ke ga mai surki ko? Ha ha, to yanzu yana ina? Ai bari ki ji, ni Bala na fi ƙarfin a ja da ni wallahi, dan duk wanda ya ja da ni sai dai wani ba shi ba. Kin turo mun surukinki, wato kuna zargi na ko? To ki daina zargi ma, babu tantama ni na kashe ƙanina Amadu, na kashe banza. Ki abin da kika ga dama, dan wanda kike takama da shi ma yanzu haka ba san inda yake ba. Babu wanda za ki gaya ma yadda ya yadda cewa ni na kashe shi." Cikin kuka Umma ta ce, "Allah ya isa tsakaninmu da kai, ka fitar mun daga gida ko na tara maka jama'a." Murmushi ya ce, "Yanzu kuwa dama burina kenan, na amaye abun da ke cikina, amma ki sani ba wai na tafi kenan ba, a'a zan dawo, dole na dawo." Yana faɗin haka fu ya fita daga gidan shashashan. Ajiyar zuciya Umma ta yi a fili ta ce, "Alhamdulillah, madalla, ai in ka san wata baka san wata ba, amma anya ba akwai saka hannunsa akan batan Yarima." Bala na fita ya kira Alhaji Jamilu ya ce ya zo ya same su a gida su je Taho da doctor ya yi wa Yarima allura. Ya ce to. Babu jima Alhaji Jamilu ya je ya ɗauki Bala da mota, suka je suka ɗauki doctor, nan suka nufi ƙarshen gari. Ɓangaren Yarima kuwa, bawan Allah ya yi duhu ya rame a cikin kwana ukun nan, don tun da ya zo ruwa kawai yake sha, baya yin komai. A yanzu haka zaune yake yana tunanin gida da Yasmin, wacce Ammi ta ce masa ba ta cin abinci sai kuka, kuma wai kwana ta yi tana yi masa addu'a. A zuciyarsa ya ce, wayyo baiwar Allah, na san tausayi na ta ji, Allah sarki, in dai na kuɓuta ba zan sake ɓata mata rai ba, ya faɗa haɗe da lumshe ido, don babu wani ƙarfi a tare da shi saboda yunwa daga labaita. Ƙarar buɗe ƙofa ya ji, juyowa ya ga mai kawo masa abinci ne. A take Allah ya sa wata dubara ta faɗo masa. Kallon sai ya wani rufe ido ya ce, kwance ni na shiga bayi, gudawa nake. Har zai juya kuma sai ya dawo ya duka ya kwance sa. Yarima na ɗagowa ya saurin kai masa wani wawan bonds a wuya, a take sulale ƙasa somamme. Cikin hanzari ya cire kayansa, ya cire na mutumin ya saka, har da safar fuskar da su tufafin rufaffun takalmi, sannan ya ɗaure sai ya fito daga ɗakin. Yana fitowa ya hango ƙattun nan majiya ƙarfi sun kai su 20 suna zagaye da gidan. Nan ya nufi gate, wani ya ce, ya baba, sai ina? Cikin addu'ar samun nasara da Yarima ke a zuciyarsa ya canza murya haɗe da cewa, eh, mutumin nan mutumina waya zan yi, babu network a ciki, ko ina zan samu? Katon ya ce, in ka fita ka miƙe kaɗan, wata hanyar da za ta sada ka da cikin gari, a nan za ka sami network, ni ma a can nake samun network in zan yi soyayya ta. To Yarima ya ce haɗe da buɗe gate ya fito. A daidai nan kuma Alhaji Jamilu ya hon don su shiga yanzu a yi wa Yarima allurar. Alhaji Jamilu ya kalli Yarima da ke shirin wuce su ya ce, kai baba, ina zuwa yanzu? Baccin ka san za mu yi wa yaron nan allura, ku za ku kai sa gun da za a ɗauke shi yanzu. Gashi ka fita da safar fuska, baccin kana waje ba cikin gida ba. Cikin daƙiya Yarima ya ce, eh, zan cire yanzu, waya zan yi kamun na shigo ciki. Ba tare da sun damu ba, saboda burinsu su aiwatar da baƙin nufinsu, su cimma burinsu, su cinna motarsu a ƙofar gida yanzu. Fakin suka yi da suka cinno motarsu ƙofar gida, suka fito suka nufi cikin ɗakin da Yarima yake. Ai suna nufa ɗakin da Yarima yake. Yarima kuwa yana ganin sun shiga gate ya yi saurin cire safar fuskarsa, hanya da za ta sada sa da cikin gari ya bi da wani irin gudu da bai san ya iya sa ba. Ko waiwaye baya yi, can ya fito bakin titi, cikin sa'a ya ga K Express ya tsayar da shi. Da mutumin ba zai tsaya ba, amma yana ganin kamar Yarima ne, tsayawa ya ce, ko Yarima ne da ake nema? Ko amsawa bai bashi ba, ya haɗe da cewa, ka ƙure gudun shi please. Nan kuwa suka nufi da gudu, amma Yarima ji yake kamar baya gudu. Alhaji Jamilu da Kawu Bala kuwa suna shiga suka tarar da Baba kwance a sume, ga kayan Yarima gefe da ya cire. Kada ku so ku ga yadda Bala da Alhaji Jamilu suka firgita haɗe da ruɗewa. Ai da gudu suka fito suna tambayar kattin nan ina Yarima ya shiga da zai fita. Ina wannan wanda ya zo fita ya fita? Suka ce babu wanda ya fita sai Baba. A tsawace Alhaji Jamilu ce, to ai shine yayi ba sada so kwaye da ku, ba ku san aikin ku ba. Da sauri Alhaji Jamilu ya buɗe mota suka shiga, shi da Bala ya ja ta a tsiwace. Bala kuwa kamar yayi zawo saboda tsoro da yi. Ganin asirin su na shirin tonuwa, cikin tsoro ya ce, amma Alhaji, in dai yaron nan ya kuɓuta to gaskiya mu gudu kawai. Alhaji Jamilu ya yi masa wani mugun kallo ya ce, ba zai kuɓuta ba. Ɓangaren su Yarima kuwa sun yi nisa har sun kusa fita daji. Da sauri ya juyo, aiko ya hango Kawu Bala, amma suna nesa da su. Addu'a kawai yake dan ya sha alwashin muddin ya kuɓuta sai ya ga ƙarshen su. Ko yanzu abun yake tsoro, bai san ko akwai makami a hannunsu ba ko bindiga a jikinsu, shi yasa, amma yana ji zai iya gwada kwanji da su. Su Bala kuwa da suka fara hango Yarima kan acaɓar har sun fara murna, nan Alhaji Jamilu ya ce wa yaransa da ke baya su miƙa masa bindiga. Sai dai me, motar suka ji ta tsaya cak ta mutu. Wata ashar Bala ya sake da sauri suka fito haɗe da tsayawa bakin titi suna tsaki.
Shi ko Alhaji Jamilu gani yake anya ba ƙaryarsu ce ta ƙare ba. Wani mai mota ne ya zo wucewa suka tsaida sai yana tsayawa. Suka nuna masa bindiga, ya fito daga motar suka shiga da gudu suka bar gun. Su Yarima ko gudu kawai suke har suka shigo cikin gari. Yarima ya juya baya ya ga babu alamar su Bala. Hamdala ya yi ma ubangijinsa don ya san ba wayonsa ba ne ko dabararsa ne suka kuɓutar da shi. Da hannu ya yi wa ɗan acaɓan nuni da su nufi police station don ya san yanzu tun da ba su gan shi ba gida za su guda za su nufa. Nan da ɗan acaɓan ya yi fakin a gaban police station, Yarima ya sauka haɗe da yi masa godiya. Mutane na ganin sa aka yi masa ca, ko sauraren su bai yi ba ya nufi gun DPO ya sanar da shi yanzu a tura gate house ɗin Alhaji Jamilu a kamo su. DPO ya ce me yayi? Cikin tsawa ya ce ka tura ne. Me mai laifi ne, in har ka bari aka je ya gudu wallahi ka ji na rantse kai da kujerar ka ta DPO har abada. Zara ido DPO ya fito a sukune, cikin minti da ba zai wuce 3 ba ya tura police mota biyu su kamo Alhaji Jamilu Bushasha. Yarima kuwa wayar wani ɗan sanda ya karɓa ya saka numban sarki ya kira, tana shiga aka ɗaga. Yarima ya ce abba na ni ne, gani nan police station ta ƙarshen gari, a zuwa ɗauke ni. Cikin matuƙar farin ciki sarki ce ga mu nan. Yana kashewa ya tashi, babu bari in gyara in kintsa, ya nufi fat ɗin Ammi ya sanar da su. Wayyo farin ciki, Ammi har sujjada ta yi wa Allah tana gode masa. Yasmin kuwa har da kukan murna ta yi, bakinta ya ƙi rufa tsabagen daɗi. Nan aka dinga sanarwa dangi na kusa da na nesa. Nan sarki ya mota shi da guard ɗinsa suka nufi police station. Su kawu Bala kuwa ko da suka ga basu ga su Yarima ba, nan suka san tasu ta ƙare in suka bari a kama su. Gate house ɗin Alhaji Jamilu suka je a sukune suka ɗauko ganonin kuɗin da sarki ya bada a kawo, duk abin da Alhaji Jamilu ke buƙata suka ɗauka. Suka fito parking space don shiga mota, sai dai mai police ne sun fi a ƙirga sun zagaye gidan haɗe da yi musu attack da bindiga. Saboda tsabar firgita kawo Bala fitsari ya sake a wandonsa a lokacin. Alhaji Jamilu kuwa tsinewa Bala ya hauyi, wai shine ya bada shawara a yi hakan. Nan aka ɗaura musu ankwa a haɗe da iza ƙeyarsu zuwa police station. Sarki kuwa ko parking ba a gama yi bai fito da Yarima da yake tsaye, gudu ya zo ya rungumi mahaifin nasa yana murna. Jama'a sai kallon su ake ana tausayin su. Nan fa 'yan jarida suka yi musu ca, ko kallon su ba su yi ba suka shiga mota sai gida. Tun a compound ɗin gidan Yarima yake ganin jama'a suna masa murna da jaje har ya shigo babban falon gidan. Nan ya ga duka familinsa da 'yan uwa da abokan arziki. Suna ganin sa Ami da Hajiya Rahama suka rungume sa suna kukan farin ciki. Nan fa 'yan uwa duk suka taso suka rungume sa ana murna. Gaba ɗaya hankalin Yarima baya gunsu, dubawa kawai yake ya ga ina zai ga Yasmin ɗin. Cikin sa'a ya hango ta tsaye kanta a doke, kallon ta yayi ta yi kawai sai ta ɗago taraf, idanuwansa suka sarke da na juna. Cikin wani yanayi Yarima ya buɗe hannuwansa alamar Yasmin ta zo gare sa. Babu musu da gudu ta zo ta faɗa jikinsa haɗe da sakin kuka. Hannuwansa ya sa ya kewaye bayanta, murya ƙasa ƙasa ya ce Yasmin. Ji ta yi sunan har cikin brain ɗinta, don yau ne ranar da Yarima ya kira sunanta. Lumshe idanuwanta ta yi ta ce, dan yau ce ranar farko da suka rungumi juna da Yarima. Ji ta yi ya ce please ki daina kukan haka, kin ji? Ai na dawo ko? Ya faɗa cikin rarrashi, wanda duka mutanen da ke falon kallon su suke haɗe da jin tausayin su da kuma jin sha'awar su. Yasmin na son raba jikinta da nasa, amma ya ƙi sake ta saboda ta ga ga idon mutane. Muryar Anti Lubuna Yasmin ta ji tana cewa to shegun sai ka sake ta, sai ki sake shi huta ko kin wani bikin. Tsawar da Ami ta yi mata ya sa ta yin tsit. Ami ta kalli Yarima ta ce my son, ku je ciki ka lallaba ta ku ci abinci. Kaji don tun da abun ya faru bata ci abinci ba. Sake Yasmin yayi ya kama hannunta suka fara tafiya. Anti Lubuna da wata budurwa da ke kusa da ita suka bankawa Yasmin harara. Kau da kanta Yasmin ta yi tana mamakin me ta yi musu suka tsane ta haka. Hannu da Yarima ya murza ya saka ya dawo hayyacinta. A hankali ya ce zan yi wanka. Kanta sun koyi ta ce to, don ta tuna da ruwan yau yau ɗin da ta zuba masa. Fat ɗinsa ya nufa da ita. A hankali ta janye hannuwanta daga nasa ta nufi toilet don haɗa masa ruwan wanka. Shi kuwa gun sit ɗin kayansa ya nufa ya buɗe kuri yayi yana kallon kayan, duk an canza su da yadda suke a da. Ga wanda ya bari da datti an wanke kuma a goge, ko ba a faɗa masa ba ya san aikin Yasmin ne. Waɗanda zai saka ya fito ya ajiye kan bed. Ciro kayansa yayi ya ɗaura tawul.
Ɗakin ya kalla ya gan shi kal ko ina alamar kullum sai Yasmin ta gyara shi. A fili ya ce, "Baiwar Allah, Allah ya miki albarka." A daidai nan ta fito ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Ka je ka yi wankan." A hankali ya matso haɗe da rungume ta ta baya ya ce, "Sai dai mu je ki taya ni." Cikin wani yanayi da kasala ta ce, "Ni dai a'a, kunya nake yi." Ta faɗa haɗe da matsawa daga jikinsa, tana mamakin wai yau Yarima ne yake sake mata fuska. Murmushi ya ce, "To na je, in na fita ke za ki shirya ni?" Bai jira amsar ta bai shiga bayan. Kayan da ke kan bed ta gani ji ta yi ba ta son ya saka su. Wasu ƙananun kaya ta fito masa, jeans dark blue da yellow ɗin shirt. Ta feshe su da turare ta fito. Sarkin gida ta saka ya yi wa wanzami magana inyamuri. In Yarima ya ci abinci ya zo ya yi masa gyaran fuska, don ta ga kasumba ta cika masa fuska. A waiting falo ta zauna jiran Yarima. Yarima kuwa yana fitowa ya ga babu Yasmin, girgiza kansa ya matsa gab da dressing mirror ya shafe jikinsa da mayukansa haɗe da body spray. Gun bed ya duba, kawai ya ga Yasmin ta canza masa kayan da zai saka. Tsintar kansa yayi da jin daɗin hakan haɗe da bin umarninta ya saka kayan. Wato Yasmin ɗinsa na ji da shi sosai. Fitowa ya same ta a zaune, kafe kafe ta yi da CGI ɗinsa yana ganin irin ramar da ta yi cikin 3 days. Kamshin turarensa da ta ji ya saka ta kallon gefen. Aiko suka ido huɗu da shi, da sauri ta sunkuyar da kanta. Matsowa ya kama hannunta suka wuce gun dining table. Kujera ya ja ya zauna haɗe da ƙoƙarin aza Yasmin akan cinyarsa, amma sai ta kiya, fuska babu walwala ya ce, "Me haka? Daga dawowa za ki fara ɓata min rai?" Yana jin haka da sauri ta zauna kan cinyarsa. Wani lumshe ido ya yi jin mazaunanta akan cinyarsa. Bayan ta yi serving ɗinsa a plate, ta jawo wani ɗan dan yi wa kanta, ta ja wani plate, sai ta ji ya riƙe mata hannu ya girgiza kai. Babu musu ta bari a bakinta. A haka dai ya ci gaba da feeding ɗinta tana karɓa, amma shi ya ƙi ci. Hannunsa guda ta riƙe zai bata, ta karɓe spoon ɗin ta bashi a baki. Haka suka yi ta feeding na juna sai da suka yi ji babu guri tukunna suka yi hamdala ga Ubangiji. Tissue ya saka ya goge mata baki ya kama hannunta. Knocking suka ji Yarima yake ta ja. Ya buɗe, sarkin aski na gidan ya gani. Bayan ya kawo gaisuwa ya ce, "Dama Gimbiya ce ta aiko na zo na yi ma gyaran fuska." Yarima bai san sadda ya saki murmushi ba saboda wani farin ciki da ya ji. Lallai Yasmin mace ɗaya ce tamkar da dubu, kuma ta gari. Cikin mamakin sarkin aska ke kallon Yarima don ya san baya dariya ko murmushi a gaban barorin gidan ko wasu jama'a na waje. Sannan ya san baya son ya yi masa gyaran fuska don kyamar wanzamai yake. Muryar Yarima ya ji ya ce, "Je ka, gani nan." To, ya ce ya fita. Shi kuwa gun Yasmin ya nufa. Lallai kam, ko da ya duba ba ta falon, bedroom ɗin ta ya nufa, kan bed ya same ta kwance. Kallo ɗaya ta yi masa ta juya cikin shagwaba ta ce, "Ni dai ka je a yi maka gyaran fuskar." Bai ce komai ba, nufar ta yi kan bed ɗin. Ba ta aune ba ta ji Yarima a samanta. Runtse idanuwanta ta yi da sauri haɗe da ɗan ture shi. Murmushi ya yi ganin alamar kunyar shi take ji da kuma tsoron ya yi wani abu da ita a wannan lokaci. Fuskarsa da ta haɗe yana goga karan hancin kan nata. Cikin sweet voice ya ce, "Me na wani runtse ido? Ki buɗe ki kalle ni ko kuma mu ɓata yanzun nan." Dan turo baki ta yi, ji ya yi kamar ya cafke bakin, amma lura da yadda take tsorace ya hana shi. A hankali ta buɗe idon ta ce, "Please yaya, daga ni, mu je a yi maka gyaran fuskar." Ware ido ya ce, "Ki dai jira ni, amma ba za mu je ba, ya kalla mun ke." Dan murmushi ta yi, shi kuwa kafe ta yayi da CGI ɗinsa yana kallon wushiryarta wanda sai yanzu ya fara lura da ita. Daga ta yi haɗe da mirginota saman shi, ya saka hannuwansa ya zagaye bayanta. Cikin kuka na shagwaba haɗe da bubbuga kafafuwanta a jikinsa ta ce, Ni ka je a gyara maka fuska." Hancinta ya ja ya ce, "Oh baby, to sai kin kalle ni tukun, sannan in kuma a'a a fasa gyaran fuskar." Dan murmushi ta yi haɗe da dan ja masa saje. ‘Yar ƙara yayi a kuma lokacin suka ido huɗu da shi, wani killer smile suka sakar ma juna. Ga wata sha'awata da ke fuskarsa. Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Bara na tafi a yi mun na dawo, ki bani labarin abin da aka yi da bana nan." A hankali ta ce, "To," haɗe da barin jikinsa. Tashi ya yi sumbace ta a goshe ce, "Baby na, sai na dawo." Lumshe ido ta yi bata ce komai ba ya fita, amma har cikin ranta ta ji daɗin yadda yake kiranta da baby, dan yana Tuna mata da ya Umar ɗinta a fili ta ce, Yarima kenan, duk mun shirya yanzu nan, amma tun da kana bin abin da nake so ta nan zan gara ka." Dariya abinta ta yi, ta fi minti 10 a nan sannan ta je ta yi sallar la'asar ta wuce faɗinsa. A tsakiyar bed ɗinsa ta yi zamanta tana wasanta da. To, Yarima kuwa yana fita gun sarkin aski ya je ya gyara masa fuska sannan ya wuce masjid ya yi sallah ya nufo fat ɗinsu. Jin motsinta a bedroom ɗin ya saka shi nufar can, ko da ya shiga tsayawa ya yi kuri da ido don shi yanzu duk abin da Yasmin ta yi birge shi take yi. Kallon baƙin gashin kanta yi wanda ya baje ga tsawo a gadon bayanta, ga jibgegen ƙugunta mai tafiya da imaninsa. Ji ta yi kamar da mutum. Da sauri ta juyo, Yarima ta gani ya yi mata masifar kyau, gashi an yi masa gyaran fuska gwanin ban sha'awa. Sai ya fito a Yarimansa sak mai ji da kai da ƙasaita. A hankali ya ce, "Zo mu je ki raka ni fat ɗin Ammi, na san ba a rasa yanzu jaje mutane za su zo yi." Maki ka faɗa ta ce, "Ina jin kunya." Bai ce komai ba ya juya don sai ya ji babu daɗi in ya tafi ba tare da ita ba. Ita ma tashi ta yi haɗe da yin rolin kanta cikin sanda ta bisa, sai da ta haɗa da gudu tukunna don ya yi nisa kuma ta lura kamar bai ji daɗin binsa da take yi ba. A hankali ta yi hogin ɗinsa ta baya tana dariya, juyowa ya yi da ita a gabansa yana murmushi ce, "Ai na zata da gaske kike ba za ki raka ni ba." Hannunsa ta riƙe ɗaya ta ce, "Ai gashi na biyo ka." Hancin ta ya ja, ihu ta saka ita sai ta rama. A gefen hanyar suka tsaya ya kafe ta da idanuwansa ya ce ta zo ta rama. Sai miƙe kai take yi ta kasa saboda ya fi ta tsawo. Ko da ya ga ta kasa dariya yayi yana ta mata dariya, faɗawa jikinsa ta tana masa kukan shagwaba. Muryar wasu ƙawayen Ammi suka ji da sauri suka rusuna suka gaida su, nan suka yi musu jaje, hannunta Yarima ya ja suka shiga falon Ammi. Mutum huɗu a falon, Anti Lubuna da wannan budurwa wato Jamsi kanwar mijin Lubuna ce, kuma ita a haukanta san wai san Yarima take. Sai wasu ƙawayen Ammi su biyu zaune ga kayan marmari a gaban su ba a magana. Dukawa Yarima ya gaishe su shi da Yasmin, sannan suka zauna ga ƙugun shiga nata. Sai harara Lubuna da Jamsu suke yi, ai ko ma Yasmin. Ita kuwa Yasmin a zuciyarta ta ce, wato kuna bakin ciki kun gan mu tare. Muryar ƙawayen Ammi ta ji suna musu sallama suka fita. Murmushi Yasmin ta yi da gayya don ta ƙara ba wasu, wato ta ƙara ba masu Lubuna haushi. Ta aza kanta gefen kafaɗarsa haɗe da zagaye hannuwanta da nashi har hannun nasa na gogar. Hakan kuwa ba ƙaramin tsima Yarima ya ba. A hankali ya ce, "Baby na, me kike so ki ci?" Ya faɗa yana nuna mata kayan marmari da ke tsakiyar falon. Cikin shugaba ta ce, "Ruwa zan sha sai tufa." Ta yi haka ne don nuna wa Lubuna ta isa ta juya Yarima, ta isa ta juya Yarima ko a gaban kowa. Tashi yayi ya ɗauko ruwa ya zuba a kub ya bata tasha, ya ajiye kub ɗin, matsawa yayi don ya ɗauko mata tufar. Anti Lubuna da ke mamakin sa wai Yarima mai aji da ƙasaita har wannan mai kama da shuwa Arab ɗin ke saka sa aiki, kila bata bar shi haka ba. Cikin haushi ta ce, "Kai Ashman, me haka? A gaban mu take juya ka, kai kuma kana biye mata?" Ta banko wa Yasmin harara haɗe da cewa, "Ai dama dan talaka bai iya cin arziki ba, kin zo kin gama da shi." Jamsu ta karɓe da cewa, "Ai dama duk yadda kike da jaki shege sai ya ci kara." Muryar Yarima ta katse su cikin tsawa da karaji ya ce, "Ya isa anti, kin zo inda ba zan iya jurewa ba. Me Yasmin ta kashe miki kika tsane ta haka? Ɗazun ma kin hantare ta na ƙyale, yanzu kin sake har da wancan wawuyar da ta rako mata duniya, a tunaninta ita ma har za ta saka baki ko? To wallahi duk wanda baya son iyalina ni ma ba zan so shi ba." Yana faɗin haka ya ja hannun Yasmin da kanta ke duke, tana jin daɗin yadda Yarima ya nuna tana da daraja a gunsa. Suka bar fat ɗin a fusace. Baki buɗe Lubuna ke kallon su har suka fice daga falon. Tana mamakin yadda Yarima ya gaya mata magana saboda matarsa a matsayinta na yayarsa. Muryar Ami ta ji tana cewa, "Kaɗan ma kika gani, muddin ba za ki riƙe girman ki ba, dan uwanki daga dawowarsa za ki fara ɓata masa rai, kin yi daidai ai." Shiru Lubuna ta yi dan ta san amma sai ta mata Ami sai ta mata hukunci. A fusace Ami ta kalli Jamsi ta ce, "Ke tashi ki ba mu guri, za mu yi magana da ita." Taɓe baki Jamsi ta yi ta tashi ta fice. Tsaki Ami ta yi ta ce, "Ke a haukanki wannan abar ce mara tarbiyya za ki so ɗan uwanki ya aura?" Ji yadda ta tura min baki ta fita.
In baccin tare kuke har ta isa ta shigo min babu wani dalili har ta yi hakan da jikinta, ai da jikinta ya gaya mata. Kuma last warning, kada ki sake zuwa da ita gidan nan. Kin ji na gaya miki ko? Ko baki ji ba? Na mata iyaka da gidan nan daga yau. Ammi ta faɗa haka ne cikin tsawa tare da ranta ɓace. Lubna ta ce, to please Ammi, ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Har ranta Ammi ta yi ta ji ta haƙura, tunda tsakanin uwa ko in ce tsakanin ɗa da mahaifi ba a magana. Ina so ki sani, muddin kika sake shiga harkar Yasmin ko yi mata tsawa da hantara, ban yafe miki ba. Tana faɗin haka ta shige bedroom ɗinta ta rabu da ita. To ɓangaren sai Yasmin kuwa. Yasmin da Yarimanta a fusace Yarima ya ja ta suka isa bedroom ɗinsa. Kan bed ya faɗa haɗe da kwanciya, ya rigingine ya lumshe idonsa yana jin zafin abin da Anti Lubna ta yi wa Yasmin. Yasmin da ke kallonsa don ta lura ransa ya ɓaci sosai, kan ƙirjinsa ta kwanta a hankali ta ce, please ka yi haƙuri. Hannu ya sa ya shafi gashin ta ce, ba za ta taɓa barin wani ba zan taɓa barin wani wulaƙanta ki ba. Ke da familin ki a gabana in ƙyale, dole na ɗauki mataki. Wayarsa ce ta yi ringing. Janye Yasmin ya yi daga jikinsa ya nufi gun mirror ya ɗauki wayar don mai martaba ne ji ne ya ce yanzu to gani nan zuwa. Kashe wayar ya buɗe sit ɗin kayansa ya fito da suit baƙaƙe. Kallon Yasmin ya ce, baby, zo ki shirya ne. Tasowa ta fuska babu walwala ta ce, yaya, ina zaka je? Kallon ta ya ce, abba na ne yake kira na na je gwamna da shugaban alƙalai na son magana da ni yanzu. Bata ce komai ba, sai dai wani ɗaure fuska take tana turo baki gaba. Ta shirya shi haka ta yi saurin juyawa don tafiya. Da sauri Yarima ya riƙe hannunta ya janyo ta jikinsa a hankali ya ce, baby na, menene? Faɗa mun kin ji. Turo baki ta yi sai ga hawaye shar a fuskarta. Subhanallahi, Yarima ya ce haɗe da janta kan bed ya aza ta kan cinyarsa. Yana so su haɗa ido amma ta ƙi yarda. Murya ƙasa ƙasa ya ce, please ki faɗa mun me kike so. Cikin kisa da jan hankali ta ce, ni ba na so ka tafi ka bar ni, kada a sace ka. Murmushi ya ce, oh baby, rigima, insha Allah lafiya zan dawo. Ai kina mun addu'a ke da Amina ko? Kada ki damu, kin ji baby na? Cikin shugaba ta ce, to mu je tare. Ware ido ya cikin rarrashi ce, ki zauna gun Ammi na dawo, akwai maza a gun, ba zai yiwu mu je ba. Ihun da Yasmin ta saka ya sa shi yin shiru, sai kukan shugaba take ita ba zai tafi ba. Da ƙyar ya shawo kanta ta yi shiru, ya yi mata rolling da mayafinta ya ja hannunta zuwa gun Ammi, amma a zuciyarsa mamakin kansa yake, wai yau Yarima shine ke rarrashin mace, shine ma yasa baya son ganin ta tana kuka, me yasa yake son abin da take so? Hannunsa da Yasmin ta girgiza ya sa shi dawowa tunaninsa, wasu tunana masa suka yi gaba ɗaya ya zama wani kala sannan suka shiga ciki. Ammi ce a falo da kuyangunta, suna ganin su Yarima suka fita. Murmushi Ammi ta yi ta ce, oh my son, sai ina kuma? Nan ya sanar da ita gun da zashi. Yasmin ta kalla ta ga kamar ta yi kuka, tunawa ta yi da abin da Lubuna ta yi masa, ƙila shi yasa take yin kuka. Murya Yarima ta ji ya ce, Ammi, ga baby nan, ki ladabtar mun da ita, ki lallaba mun ita har na dawo. Sai koke koke take wai kada a sake a sace ni. Murmushi Ammi ta ce, oh, zo nan yata, kin ji ya dawo, ai Allah yana tare da shi, ga kuma addu'ar ki da tawa, kin ji? Zama Yasmin ta yi gefen Amin, shi kuwa Yarima kasa tafiya ya dukawa ya yi wa Yasmin raɗa. Ji ne ta ce da gaskiya? Ya ce eh. Dariya suka yi shi da ita. Ita dai Ammi na gefe don ita a ganin ta sun ma manta tana gun. Tashi Yasmin ta ce, mu je na raka ka yaya. Kafin Yarima ya magana umman Yasmin ta yi sallama. Da gudu Yasmin ta je ta faɗa jikin umma tana ihun murna. Murmushi Yarima ya ce, oh baby, ni dai kada ki yarda mun umma. Umma cikin fara'a ta ce, gaskiyar ka kuwa, dan har yanzu ta ƙi girma yarinyar nan. Hararan Yarima Yasmin ta yi ta kalli Ammi da ke ma umma maraba ta ce, Ammi, kin gansa ko yana jana? Yar dariya Ammi ta ce, Allah ka kiyaye ni. Murmushi Yarima ya tsuguna suka gaisa da umma ta masa jaje tukun ya tafi. Umma ko bayan sun gama gaisawa da Ammi ta mata jaje, sannan Yasmin ta ja ta wai ta zo faɗinta su gaisa. Da ta ƙi zuwa sai da Ammi ta saka baki tukunna ta bi ta suka tafi. Bayan sun sake gaisawa umma ta fito da na'urar da Yarima ya bata tukunna ta kunna. Yasmin ta ce, na menene umma? Umma ta ce, ki aje, in mijinki ya dawo ki bashi. Kin ji, ki adana. Nan ta ce to. Cikin jin daɗin ganin Yasmin tana cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya da mijinta da danginsa. Ta yi ta wa Yasmin nasiha haɗe da ce mata, ai ya Umar Ya ce gobe zai dawo Najeriya don a yi komai a gaban idonsa. Yasmin ta ce ai sai ya huta tukunna sannan a fara shari'ar. Amma Umma, kina ganin da saka hannun kawo a mutuwar abbanmu? Umma ta ce Yasmin kenan. In mijinki ya dawo, kin ji? Za ki ji a bakinsa, ni na tafi. Jiki ba kwari ta yi wa Umma rakiya ta dawo part ɗinta, ta shiga bathroom ɗinta domin yin wanka. Bangaren Yarima ko da ya fita tare da sarki haɗe da security suka nufo gidan gwamna, aka tattauna maganar su waye suka yi kidnapping ɗinsa. Babu ɓoye-ɓoye Yarima ya yi ma gwamna da shugaban alƙalai bayanai farkon shari'ar su da kawu Bala da Alhaji Jamilu saboda Yasmin ne. Ya kuma sanar da su irin kamun da ya yi wa Alhaji Jamilu da yara biyu ya sace su, sannan ya sanar da su zargin da ake wa Bala akan shine ya kashe mahaifin Yasmin. Nan aka aje magana tunda suna hannun hukuma, to kawai a shiga kotu tunda akwai shaidu a yi shari'a akan abin da ake zargin su. Maganar kidnapping aka ƙyale su kawai, sai in an yanke musu hukunci a saka su su fito da sauran mutanen da suka yi kidnapping ɗinsu tare. Bayan Yarima ya so ba zai amince ba, ya amince da hakan haɗe da cewa jibi za a fara shari'a, zuwa gobe zai haɗa shi da shaidunsa. Bayan sun fito, Yarima ya ce wa sarki zai wuce police station, nan kowa ya gun da za shi, duk da Yarima bai wani so security su biyo shi ba, to dan dai sarki ya ce su bi sa ne shi yasa. Suna isa DPO ya bashi ganonin da aka kama su na kuɗi da shi a ciki. Umarni Yarima ya da a saka kuɗin a boot. Yarima ya ce a kai sa gun da bash yake. Babu musu suka kai shi. Duk wanda ya ga bash sai ya tausaya masa, ya yi baki kirin, ya rame, ya fita kamanninsa saboda wahala da horo mai tsanani, amma fa da alama ya horo. Yana ganin Yarima ya zube yana tuba da neman afuwa, ya saka a sake shi. Shi ma Yarima ya lura da ya shiryu, ya gane rayuwa, don haka ya ce a sake shi. Daga gun bash, sel ɗin da su Alhaji Jamilu suke Yarima ya nufa. Kwance a makashiya ya same su sun ci duka na fitar hankali, duk fuskokinsu a kumbure, don in ba ka san su ba, ba za ka gane su ba, don duk an canza musu kamanni da dukan da aka musu. Kallon tsana Yarima ya bi su da shi haɗe da tafa hannuwansa ya ce, sannan ku masu iya dabara, ashe a iya nan wayonku ya tsaya. Ina so ku sani jibi ku shirya shiga kotu, don duk inda kuka kai waɗanda kuka kashe kuma za ku inda kuka kai waɗanda kuka kashe kuma za ku bi su. Bala dan kunya kasa daga kansa yayi. Shi ko Alhaji Jamilu sai tsine wa Bala yake, wai shine ya saka shi aikata hakan. Tsaki Yarima ya ce, aikin nafin nawa da kuka yi shi ma ba zan ƙyale ku ba, zan ɗauki mataki. Ku a zaton ku ƙarshen ku ba zai zo ba, kun yi kuskure, domin duk wanda yake aikata wani abu wallahi ƙarshensa zai zo, ko ba daɗe ko ba jima. Sannan shi munafuki baya nasara a rayuwa ko ya take. Na san kun yi mamaki yadda na gane ku ne kuka min haka saboda kun saka safar fuska ko? To bari ku ji, ko sau ɗaya na ji muryar mutum in dai mugu ne to zan gane shi a duk inda na ji muryar shi. Yana faɗin haka ya kalli DPO ya ce a ci gaba da azabtar da su, su faɗi inda sauran mugayen suke a kamo su. DPO ya ce to. Nan Yarima ya tafiyarsa. Bank suka nufa suka mayar da kuɗin tukunna suka dawo gida. A lokacin ana ta kiran magariba, masjid ya wuce bai fito ba sai da aka yi sallar isha'i. Da kansa ya ja mota ya je ya siya wa Yasmin nama gasasshe da ice cream, sannan ya nufo gida. Bayan ya iso faɗin Yasmin ya je bata can. Na san nasa ma ya je can ma bata nan. Ledojin da ya zo da su ya ajiye kan bed ya wuce faɗin Ami. Tafiya yake a zuciyarsa yana jin haushin me yasa ba za ta jira sa ba matsayinsa na mijinta, sai dai shi ya je ya kira ta, wato ita bata damu da shi ba kenan. Tsaki ya shiga falon Ami, ai kuwa tana can. Gaida Ami ya haɗe da cewa Yasmin yawa, tana cewa sannu da zuwa. Kallon Ami ya ce sai da safe ya fita. Taɓe baki Yasmin ta yi haɗe da miƙewa suka yi sallama da Ami. Tana tunanin lafiya ta gansa yana wani shan ƙamshi da tunanin ta fita. Ji ta yi an rungume ta ta baya. Cikin shugaba ta ce ni ka cika ni. Sai wani ɗaure fuska kake mun a gaban Ami kana wani basarwa, shine yanzu zaka wani ai rufe mata baki yayi da hannun sai ce mu je sarkin shugaba. Ai ke ce wai ba za ki jira ne ba sai na tafi na neme ki duk inda kika shiga. Haba. Ji Yasmin ta yi ba ta son ransa ya ɓaci. Cikin sanyin murya ta ce to yaya na bari. Murmushi ya ce ko kefa har na ji daɗi, mu je ki karɓi tsarabar ki da na miki. Babu musu ta bisa fat ɗinsa.
Bedroom ɗinsa suka shiga a tare. Suna shiga bedroom ya ja ta haɗe da buɗe mata ledar gasasshen nama ya tura mata a gabanta. Tunin yawunta ya tsinke saboda yadda kamshi ya daki hancinta. A hankali ya ciro ya sa mata a baki, ta karɓa haɗe da lumshe ido. Sai dai aikin kallanta yake zuwa can ta ga bai da alamar ya ci. Nan ta nuna bata yadda ba, sai dai su ci tare. Haka kuwa aka yi, sun ci sun ƙoshi, bai sani ba Yasmin ta gyara gurin. Toilet ta wuce ta haɗa masa ruwan wanka, ta yo brush ta fito. Daga shi sai dan boza ta same shi, kau da kanta ta yi haɗe da cewa, "Yaya, je kai wankan kaji." A hankali ce, "To mu je tare za mu yi ai." Ware ido ta yi ta ce, "Ni fa tuni na yi wanka." Ya ce, "Me yasa baki jira ni ba?" Cikin shagwaba ta ce, To ba kai ne kai tafiyar ka ba, ni ka je kai wankan." Bai ce komai ba, ya nufi toilet ɗin saboda ya ga za ta kama masa. Ita kuwa bes da wani boza ta fito masa da shi, har za ta fita ta nuna ta tuna da na'urar da Umma ta ce ta basa. Fita ta yi ta je bedroom ɗinta ta ɗauko sannan ta dawo. Tsakiyar bedroom ɗinsa ta zauna tana jiran ya fito ta basa ta je ta kwanta. Babu jimawa ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa, wani kuma saman wuyansa yana tsane ruwan jikinsa. Gaban miro ya tsaya haɗe da cewa, "Baby, zo nan." Tashi ta yi ta matsa kusa da shi. Fara taya shi shafar ji ya yi wata kasala sakamakon lallausar hannunta da take shafe masa jiki. Cikin dauri ya sa abun nan nashi. Ta juya ganin zai cire tawul ɗin. Kan ta koma ta bashi baya. Shi dai ɗan murmushi ya kawai. Bayan ya saka ya zo gefenta ya kwanta haɗe da rungumo ta a jikinsa. Na'urar da ke gefenta ya ɗauka haɗe da cewa, "Baby, ina kika samu wannan?" Ta ce, "Yauwa, Umma ce ta bani na ajiye maka." Ai da sauri ya kunna kafin Yasmin ta ce wani abu. Jin muryar Kawu Bala suka yi kaf, sai da suka gama ji kuka kawai Yasmin ke. Shi kuwa Yarima hamdala ya yi dan dama abin da yake son samu kenan. Tashi ya je ya adana na'urar ya dawo gun Yasmin. Share mata hawaye ya ce, "In dai ina numfashi to Bala zai je gun da Abba ya tafi insha Allah. Kin ji, ki daina kuka." Cikin damuwa Yasmin ta ce, "Oh, dama abun duniya muke ciki kenan. Abun da duniya ke ciki kenan, cin amana ya zama ruwan dare. Yanzu har dan uwa zai iya kashe dan uwansa saboda abin duniya." Yarima ya ce, Wani ma har ubansa yake kashewa saboda gado. Kin ga ƙarshe kenan ko?" Wani tsanar Kawu Bala ta sake ji a cikin ranta yana shigarta. A nan ma Yarima ya sanar da ita cewa ai shi da Alhaji Jamilu suka yi kidnapping ɗinsa. Kuka Yasmin ta sake barkewa da shi. Oh, dama ta sanadiyan su aka yi wa Yarima haka. Lallai ba za ta taɓa mantawa da Yarima ba a rayuwarta. Rungumar da ya yi mata ne ya saka ta yin shiru. A hankali Yarima ya zame jikinsa daga jikinta ya kwanta kife, ya dafe mararsa saboda ciwon da take masa. Yasmin da ke ƙoƙarin tashi ta je ta kwanta, ta kalle shi za ta yi magana ta gan shi haka, da sauri ta shafe kansa haɗe da cewa, "Yaya, lafiya? Ko baka jin daɗi ne?" Cikin ƙarfin hali ya ce, "Ya Yasmin, ai marata, please ki bani haƙƙina, wallahi komai zai iya faruwa da ni, please na roƙe ki." Rufe masa baki ta ce, "To yaya, amma kada ka mun mai zafi dan Allah ka ji." Da sauri ya janyo ta haɗe da komawa samanta ya rage hasken ɗakin. Babu wata ɓata lokaci ya yi fatali da duk wata suturar jikinta, ya ja blanket ya rufe su. Baiwar Allah Yasmin. Yarima ya sha mamaki yau bata yi kuka ba, ko ta irin kame masa jiki da ta saba yi duk bata yi ba. Ta dai rufe ido alamar tana jin nauyin shi. To, a haka dai ya ta romansin ɗinta har suka lula babbar harka, wato dai ya tafi. A wannan dare Yasmin ta ji jiki gun Yarima, bai sayirta mata ba sai da ya samu gamsuwar da bai taɓa samu da ita ba, don kwana 2 ba su sadu ba. Gashi kuma ta sake jiki, babu wannan kakkame jiki ɗin, balantana ya sauri sauri. Gefen ta ya baje yana mai da numfarfashi ya rungume ta jikinsa, murya ƙasa ƙasa ya ce, "Bebi na, na gajiyar da ke ko? Ke haƙuri." Tsintar kanta ta yi da ɓoye masa, don yanzu haka gabanta zafi yake mata, amma sai ta ce a'a. Murmushi ya ce, "To an jima ma zan ƙara, kin ji tawan?" Cikin dauriya ta ce to. A hankali ya ce, "Mu yi kwanciyar mu nan, daga yau tare za mu riƙa kwana, kin ji? Ki daina guduna please." To Yasmin ta ce haɗe da yin lub a jikinsa. Kayan baccinta take ƙoƙarin mayarwa, amma sai Yarima ya hana, wai bai da ra'ayin su dinga kwana da sleeping dress ɗin. Haka ta haƙura ta fasa har bacci ya yi awon gaba da ita suna manne da juna. Gab da asuba ta ji Yarima na lalubarta, haka ta haƙura ta bar sa ya sake biyan buƙatarsa da ita. Daga bisani ya tashi ya nufi toilet ya haɗa mata ruwan ɗumi, ya dawo da tawul a hannunsa, janye blanket ɗin ya ɗaura mata tawul ɗin Haɗe da miƙar da ita tsaye. Wata ƙara ta sake saboda yadda take jin azaba a gabanta. Da sauri ta zauna tana cewa, "Yaya, zafi gurin, ba zan iya ba." Wani irin tausayi ta basa, duk sai ya ji babu daɗi, duk da ya fi so ya saba mata da wata rana za ta daina jin zafin, domin dama farko farko ne. Kama ta yi ya wuce da ita toilet ɗin, tana kuka da shagwaba ya gasa ta haɗe da yi mata wanka, ya bata ta yi na wajibi da kanta. Kwata-kwata ta ƙi kallonsa, shi ko babu kunya wankansa yake hankalinsa kwance, bai jin komai don ta gansa zindir babu kaya. Haka ta fito daga toilet ɗin ƙafafuwanta a ware kamar yau ne first night ɗinsu, dan Yarima namiji ne shi ba kaɗan ba, yana da ƙoƙari. Gaban mirror ta tsaya ta ɗan share jikinta da mai shi kuma ya fito. A hankali ta ce, "Yaya, ɗauko min kayana na saka." Murmushi ya ce, "Ba zan ɗauko ba tunda ba za a kalle ni ba." Marere cewa ta yi ta wai kada lokacin sallah ya wuce. Wardrobe ya buɗe ya fito mata da jallabiyarsa da ta masa kaɗan da sabbin innerwears ya bata. Ta da ta je ta saka ta dawo ta ga hijab da prayer mat. A tare suka yi sallar, sannan ya ja ta suka sake komawa bacci. Ba su suka farka ba sai misalin ƙarfe 10. Ita ce ta fara tashi, kuri da ido ta yi wa Yarima, a zuciyarta tana cewa masha Allah dan ganin tsantsar kyawunsa. Ƙoƙarin tashi take dan tana gudun kada ya farka ya ce sai ta sake wani abu, sai ya ƙara yi. Hannuwansa ta kalla ta ga ya wani rikice gam, ga ƙafafun shi cikin nata, kansa a gefen wuyanta, numfashin shi na sauka bisa goshinta. Dagowa ta yi, ji ta yi kamar ta shafi sajensa da ke kwance lub ya yi masa kyau. Hannu ta miƙa ta ja karan hancinsa don ita ma yana jan nata. Taraf Yarima ya riƙe hannunta, runtse ido ta yi don ta ji kunya. Murmushi ya ce, "Good morning, my baby." Ita ma murmushi ta yi ta maida masa gaisuwar. Tashi ya yi da ita wai su yi wanka. Fafur Yasmin ta juya. Sai da ta ga ransa ya ɓaci tukunna ta bisa toilet don su yi wanka. Suka shiga suka fita tare. A taƙaice dai wannan lokacin hana ta zuwa part ɗinta yayi, a nan ta shirya da mayukansa da turarukansa. A mamakinta ta ga ya fito musu da kaya sabbi iri ɗaya ita da shi. Gown ce dark blue mai hannun vest, sai yar ciki fara. Shi kuwa suit ce dark blue ta saman da fara yar ciki. Kamshi iri ɗaya suka suna gwanin kyau, ga mai gwanin kyau, ko maki ya gansu ya san sun yi kyau. Babu ƙarya, duk da babu makeup a fuskarta. Ta yi rolling da mayafi dark blue, amma fa har yanzu tafiyar ta ba daidai take ba, daurewa kawai take, kuma Yarima na lura da ita. Tausayinta yake ji sosai, wani gefen kuma yana jin nauyi Ammi ta ganta dan ya san za ta gane anya sun ma tafi tare, za su ma tafi tare kuwa. Kallonta ya ce, "Baby, mu je mu yi break, amma ki haƙura da zuwa gun Ammi tunda ba kya jin daɗi, kin ji?" Kuka Yasmin ta saka haɗe da fuzge hannunta da ya riƙe, ta nufi ƙofar fita. Gabanta ya sha ya ce, "Sorry, yar gidan Ammi, na bari, mu je shikenan." A dining area suka wuce suka yi breakfast, sannan ya ja hannunta suka wuce part ɗin Ammi. Hannunta cikin nasa suka isa, zaune suka samu Ammi kan kujera tana jan tasbaha, kuyangunta na gefenta. Tunda suka shigo idon take kan Yasmin har suka gaisa, tana tunanin me yasa take irin wannan tafiyar. Muryar Yarima ta katse ta yana cewa, "Ammi, zan je ofis in haɗa duk wasu shaidu, gobe za mu shiga kotu." Kasancewa ya yi wa Ammi bayanin komai cikin jin daɗi, har yanzu yana kan akan gaskiya, ta ce, "To, Allah ya ba da sa'a, ya kai mu, ya tsare mu, ya tsare mun kai a duk inda kake." "Amin," ya ce yana murmushi. Kallon Yasmin ya ce, "Baby, na tafi." Cikin jin kunya ta ce, "A dawo lafiya." Fita ya duk da ya so ta raka sa gun mota, amma baya so Ami ta fahimci wani abu. Bayan ya fita, Ami ta kalli Yasmin ta ce, "Oh, yau duk kin yi shiru shiru kamar mara lafiya, ko wani abu ke damun ki?" Ta kafe ta da ido, a zuciyarta tana cewa Allah ya sa ciki ne da ita. Yasmin ta ce, "A'a, babu komai." A hankali Ami ta ce, "Jiya wani abu na auratayya ya shiga tsakaninki da Son?" Kai a duke Yasmin ta ce, "Eh." Bata ce komai ba ta nufi bedroom ɗinta. A zuciyarta tana tausayin Yasmin don ta gane cewa Yarima yana da fitina. Toilet ta shiga da kanta ta haɗa ruwan ɗumi haɗe da wasu magunguna, sannan ta zo ta ja hannun Yasmin, babu musu ta bita. A daidai toilet ɗin Ammi ta tsaya haɗe da cewa, "Yasmin, ki shiga ruwan ɗumin nan, kar ki fita sai sun yi sanyi." "To," ta ce ta shiga toilet ɗin. Ammi kuwa kafin Yasmin ta fito har ta haɗa mata wasu magungunan da dama wanda ake haɗawa da madara. Tana fitowa ta bata ta ce, "Maza ta shanye, kin ji?"
Shanye kin ji 'yata? Babu musu ta shanye duka. Ammi ta ce, to kwanta ki bacci kin ji. Cikin jin daɗi Yasmin ta yi kwanciyarta kan bed. Ammi mai rumfa na gargajiya irin na sarauta. Babu jimawa bacci awon gaba da ita, dan dama ba ta samu bacci sosai jiya ba, domin ana fara bacci abubuwa sukan kama. To ku yi haƙuri masu saurare, a nan zan dakata. Na san kun ji na hudun nan ya zo muku kala daban-daban, nan ina wani yanayi, nan ina wani yanayi. To kun san sha'anin rayuwa kullum sai a hankali. To Allah Ubangiji ya shige mana gaba, mu da masoyan mu, ku yi haƙuri da wannan wata da ya zo mana a wani kala ku. Na gode sosai.